Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A darasinmu na yau ina so na wato ainihin nuna mana wani kuskure da mutanenmu suke yi, musamman ma waɗanda suke sayar da wayoyinsu ko kuma waɗanda suke sayan waya na hannu don barin wata alama wacce da wannan alamar ake bi don ganin an yi musu hackers na wato ainihin Facebook nasu. Saboda su hackers, dukkanin alama komai ƙanƙantar ta wacce muke raina su, suna bin wannan hanyar ne don ganin sun ƙwace maka wato account na Facebook naka. Saboda Facebook yana wato ainihin saving na dukkanin wani details naka da ya shafi password naka da kuma wato ainihin number wayanka, ta yadda ko da a ce ka yi login na Facebook naka, wani lokaci mutum da zarar ya shiga zai iya Facebook naka yayi login akan wayar ko da a ce ka sayar da ita. Yanzu misali bari in nuna mana abin da nake nufi. Sai ka zo ka shiga, misali abu na farko, ka shiga cikin Facebook naka kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka zo wajen waɗannan madannan guda uku, sai ka taɓa. Sai ka jawo ƙasa nan wajen login, nan ne wajen login, kowa ya sani. Sai ka taɓa kamar haka. Wasu daga cikinmu daga zarar sun yi haka shikenan za su iya su kai wayansu, sai su je su ce za su sayar da wayansu. Ba su san wannan alamar da kake gani da ka bari, wannan alamar da ka bari a kanta za a iya zuwa a wato ainihin buɗe Facebook naka ba. Waƴansu mu da yawa daga cikin ba su sani ba. To yanzu me ya kamata a ce mun yi? Abu na farko da za ka yi a nan shine bayan ka zo ka yi login na Facebook naka ya nuna maka kamar haka. Kun kalla? Bayan ya nuna maka kamar haka, sai ka zo wajen wato ainihin waɗannan madannin da kake gani guda uku. Ga su nan waɗannan madannan guda uku. Ka tabbatar ka zo ka cire su kamar haka, sai ka zo ka taɓa kansu kamar haka. Bayan ka taɓa kansu zai fitar maka da waɗannan zaɓukan guda uku: remove password, remove account from device. Kun kalla? Sai ka zo nan inda aka rubuta wato ainihin, sai ka zo wajen wannan zaɓi na biyu inda aka rubuta remove, wannan kenan. Wannan zaɓin na biyu inda aka rubuta remove account from device kamar haka, sai ka taɓa shi. Already zai kawo maka wannan zaɓin, sai ka taɓa inda aka rubuta remove account. Kun kalla? To already kana taɓa yanzu shikenan, babu wani wanda ya isa wato ainihin ya buɗe a Facebook naka ba tare da sanin ka ba. Bi ma'ana yanzu kun kalla, duk da haka kamar yadda na gaya mana a baya, Facebook yana saving na number waya da kuma password naka. Yanzu kun kalla, already da zarar ka haka zai kawo maka wannan fuskar. Ta yadda me wanda yake so ya yi login na account naka dole sai ya san password naka ne sannan zai iya wato ainihin ya buɗe account na Facebook naka. To wannan shine kuskuren da mutanenmu suke yi don suna barin wato ainihin waccan alamar, ta yadda da zarar mutum ya sayi wayansu yana shiga zai wato ainihin buɗe account nasu na Facebook. Sai ka zo kana cewa an maka hacking na wato ainihin Facebook naka, bayan kuma kana ɗaya daga cikin wanda ya bada gudunmawa don a yi hacking na wato ainihin account na Facebook naka. To da fatan kun gano abin da na koyar da mu, inda na yi kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tawa, kai ƙoƙari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zaran na saki.